Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna babi na uku. To my fans dai kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan my fans mu dinga ganin ruwan like da comments. Mun gode, mu je zuwa zazzafar ƙauna. Sanda zuwa abban su, Umma ta faɗa tana kallon Abba. Kallon sa Abba yana karanta yanayinta. Cikin kulawa ya ce, wani abu ya faru ne? Girgiza kai ta yi sannan ta ce, a'a, kawai dai Aira ce. Me Aira ta yi? Abba ya faɗa yana gyara zamansa. Ajiyar zuciya Umma ta sauke tana bin Aira da kallo wadda ta yi cikin ɗaki da gudu. Kamar ka san sunan Raj a bakin Aira ko? Ɗan shiru Abba ya yi sannan ya ce, eh ƙwarai, kamar ɗan ajinsu ko? Girgiza kai Umma ta yi sannan ta ce, ba na tunanin ɗan ajinsu ne. A yadda take bani labari kuma na fahimta, kamar ba a makarantar yake ba. Ina nufin baya zuwa makaranta kuma yana son karatu. Shi yasa yake zuwa yana leƙa ajinsu. Leƙe kuma? Wallahi kuwa abban su. Ni ma abin ya bani mamaki. Ikon Allah, Abba ya faɗa yana jinjina kai. Shikenan insha Allah zan bincika al'amarin. Idan da akwai halin taimakawa sai na taimaka masa. Murmushi Umma ta yi kana ta ce, Allah ya saka da alkhairi abban su. Ya ƙara buɗi. Ire-iren halayen abban da ke sake burge ta kenan. Duk da shi ma ba wani ƙarfin hali yake da shi ba, amma yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya taimaka wanda ke ƙasansa kuma mabuƙaci. Shi ma murmushi Abba ya sannan ya ce, albishirinki, goro, Umma ta faɗa tana gyara zama. Alhaji Mato ya yadda zai bani hayar shagon nan. Idan ya so a hankali sai na dinga biyan sa. Kai masha Allah. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Umma ta faɗa fuskar ta ɗauke da maɗaukakin murmushi. To amma ina tunanin Sadiq ya yi ƙanƙanta da wanda zai dinga taimaka min. Ko ma ba haka ba ina so dukkansu su samu karatu mai zurfi. Abba ya faɗa yana zurfafa tunani cikin ƙwaƙwalwarsa. Murmushi Umma ta yi sannan ta ce, ai abban su wannan mai sauƙi ne, in Allah ya yarda tunda aka samu wannan. Haka ne kuma. Abba ya faɗa yana kallon ya Sadiq da ya fito daga cikin ɗaki, sanye cikin yunifom ɗin Islamiyya. Ya ƙaraso ya zauna yana kallon Abba ya ce, Abba sannu da zuwa. Yauwa Sadiq za a tafi makarantar ne? Eh Abba, to Allah ya kiyaye. Abba ya faɗa, Sadiq ya amsa da amin. Umma na tafi. Ya kai ƙarshen magana yana kallon Umma. Ita ma addu'a ta masa sannan ya fara ƙoƙarin fita. Yana dab da fita ɗin Abba ya ce, Af Sadiq, jiyowa yayi ina amsa kiran Abban sannan ya dawo ya ce, Abba gani. Gobe idan ka je makaranta akwai wani yaro. Kika ce sunansa? Ya ƙarasa maganar yana kallon Umma. Raj. Haka dai ta ce min sunansa. Ikon Allah. Abba ya faɗa yana mai da dubansa kan ya Sadiq ya ce, ka ji sunansa Raj. A nan makarantar ku yake. Ita Aira ta san shi. Sai ta nuna maka shi, ka zo min da shi idan an tashi. To Abba, ya Sadiq ya faɗa yana ficewa daga ɗakin. A ransa yana tuna sunan. Kusan kullum sai Aira ta yi maganar mai suna, amma bai taɓa bawa zancen muhimmanci ba. Sai kuma gashi Abba da kansa ya ce a kira masa shi. Tun kafin ta ƙarasa ta hango shi zaune, yana kallon inda ta saba ɓillowa ta wajen sassanyen murmushi kwance akan fuskarsa. Ita ma murmushin ta maida masa sannan ta ƙaraso ta zauna. Ya sake yin wani murmushi sannan ya ce yana miƙa mata wata leda. Gashi, dan buɗe manyan idanuwanta ta yi kamar wata babba, sannan ta karɓa. Tun kafin ta buɗe ta san menene, da haka ta riƙo hannunsa ta rungume tana jin daɗi ta ce, wai siyowa ka yi? Girgiza kai kawai yayi yana taɓe baki. Bata kuma bi ta kan zancen ba suka ci gaba da abin da ya kasu wajen. Suna yi tana shan mangwaronta. Shi kuma yana kallon ta hakan na masa daɗi. Ko ba komai shi ma yau yayi mata wani abin da ta ji daɗi. Sai da aka tashi daga school ɗin sannan ya Sadiq ya kama hannun Aira da ke jiran sa a ƙofar ajinsu. Mu je ki kai ni wajen Raj, ya faɗa har lokacin suna tafiya. Babu musu ta gyaɗa kai tana ci gaba da wasa. Tana ci gaba da wasanta hannunta na cikin nasa. A haka har suka ƙarasa inda ta san za su same shi. Cikin sa'a kuwa sai suka tadda shi a tsaye da alama shi ma ya gama abin da zai yi, zai yi gaba ne. Juyawar da zai yi suka da ido da ya Sadiq. Sosai kirjinsa ya buga sanda ya gansu suna ci gaba da tahowa inda yake. Kawai sai ya tsaya ya kasa gaba ya kasa baya. Sam idanuwansa bai sauka akan Aira da take yi masa wani murmushi ba. A hankali ya lumshe manyan idanuwansa. A daidai lokacin da suka yi da isowa dab da shi, ya Sadiq ya ce yana kallon sa. Sannu, daga ido ya kalle shi, sai dai ya gaza cewa komai, don bai san da wanne shi kuma ya zo ba. Sai dai ga mamakinsa sai ya ji ya ce, Abbanmu na son ganin ka idan babu damuwa. Idan babu damuwar da ya ambata shi ya sanya ya ɗan ji sanyi, don da farko har ya fara tunanin Ko za a raba shi da Aira. Amma abin da bai gane ba shine me haɗinsa da abban nasu? Ko dai abin da zuciyar tasa take hasashe ne kawai. Da ya yi amfani da kalmomi biyun nan don kada ya saka masa shakku akan magana. Za mu iya tafiya? Ya tsinkayo maganar ya Sadiq ɗin. To ya furta cikin rashin sanin mafita. Yau a gidanmu za ka kwana, Raj. Aira ta faɗa tana ci gaba da tsalle-tsallenta. Suna gaba yayin da Raj ke bayan su har suka ƙarasa cikin gate ɗin. Ya ci gaba da bin su zuwa wani waje keɓantacce kuma rufaffe, wanda hakan ne suka saba zama su jira Abban. Ya Sadiq ya nemi waje ya zauna yayin da shi kuma ya tsaya a gefe. Tunani fala cikin ransa. Ya Sadiq na zama Aira ta zame hannunta zuwa wajen Raj. Ta fara masa surutu. Yayin da yau gaba ɗaya yake jin sa a takure, musamman da yake kusa da wata baƙuwar fuska. Da haka amsar ta zama ba ta wuce murmushi da gyaɗa kai. Shi kam ya Sadiq bin su kawai yake da kallo. Yana mamakin yadda Aira ta saba da shi cikin ƙanƙanin lokaci. Basu daɗe zama ba Abba ya iso. Ita ta fara yin gaba da gudu sanda ta hango Abban. Ya Sadiq ya bi bayanta. Sai da ya kusa inda motar Abban take sannan ya tuna da Raj. Ya juyo ya kalle shi ce, "Ka taho, ga Abban namu ya zo." Bin sai a baya suka ƙarasa har inda Abban yake. Ya Sadiq ya buɗe front seat ya shiga, yayin da Aira ta shiga baya. Abba ya bi Raj da kallo a tsaye a waje kafin ya maida dubansa ga Sadiq ya ce, "Shi ne wannan?" Jinjina kai yayi kafin ya ce, "Eh Abba." Koma baya shi kuma ya shigo nan. Abba ya faɗa yana sake kallon Raj. Fitar ya kalli Raj da Aira ke kalla tana faɗin, "Ka taho mu tafi." Ya kalle ta yayi murmushi sannan ya maida dubansa kan ya Sadiq da ya fito daga motar. "Ka shiga, Abban na ciki." Tom ya amsa, da haka yana ƙarasa ya shiga gaban da ke a buɗe ya zauna. "Barka da wannan lokaci," ya faɗa kansa a ƙasa. Ci gaba da kallon kyakkyawan yaron Abba yayi, wanda yake sa'a da ɗansa Sadiq. Tun kafin ya kai ga cewa yaron komai, ya ji wata nutsuwa tattare da shi, amma duk sai ya watsar ya ce, "Barka dai, yaya sunanka?" Abba ya faɗa yana gyara zamansa inda yake zaune, har lokacin bai ɗago ba ya furta, "Suraj." Kai Raj dai, Aira da ke baya ta faɗa tana waro idanuwanta. Dukansu murmushi suka yi kafin Abba ya sake cewa, "Mahaifinka ba, mahaifinka fa?" Kabiru. Jinjina kai Abba ya sannan ya ce, "Baka zuwa makaranta ne?" Sai a lokacin ya ɗago ya kalli Abba sannan ya maida kan nasu ƙasa ya ce, "Eh." Dan shiru Abba yana tunanin tambayar da za ta fito daga bakinsa. Haka dai ya cije ya ce, "Suraj, me yasa baka zuwa makaranta?" "Abba, Raj ne fa." Aira ta sake faɗa. Girgiza kai Abba yayi da ɗan murmushi akan fuskarsa kafin ya ce, "To shikenan Raj." Ya Sadiq da ke gefenta shi ma murmushin yana girgiza kai. "Abba, ba shi da kuɗin saka ni." "Shikenan kawai, idan na ce zan saka ka zaka ji daɗi?" Da sauri ya ɗago kai ya sake kallon Abba. Ya limshe idanuwansa yana jin daɗi har bai san sanda ya jinjina kai ba. Murmushi na wanzuwa a kyakkyawar fuskarsa. Abba ya yi murmushi ya ce, "Ka faɗa wa Abban naka idan yana da lokaci ya same ni a gida. Akwai maganar da za mu yi." Amsawa ya da to an gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin Abba ya faɗa yana sake yabawa da hankalin yaron. Bai bar cikin motar ba sai da Abban ya bashi lambarsa ya ce kai wa Abban nasa ya kira shi. A gurguje zan yi wajen nan please, saboda idan na ce zan ja ni ɗin da gaskiya za mu daɗe ne ba mu matsa gaba ba. So shi yasa na yi deciding kawai na yi briefing wajen amma yadda za ku fahimta. Sanda Raj ya je wa da iyayensa maganar Abban sosai suka yi mamaki. Dan da farko ma da ya faɗa ummansa cewa mutumin ya ce zai sanya shi a makaranta, bata yadda ba, ƙaryatawa ta yi. Kuma ta rufe shi da faɗa, don lokacin ma tun safe babu abin da suka ci, kuma har zuwa lokacin Abban nasu bai dawo ba. Dama shi ne mai fafutuka ya fita ya yar buga-buga ya samo musu abin da za su ci. Amma takamaimai ba shi da tsayayyar sana'a, shi yasa idan ya fita ma ya samo wani abu, gaba ɗaya suna amfani da shi ne wajen samun abin da za su ci. To hayaniyar me nake ji kuma daga rana tsakan nan? Maganar da ta ji daga tsakar gidan ne sanya ta dakatawa daga faɗan da take wa Raj. Malam Kabiru ya ƙaraso hannunsa ɗauke da wata leda, sai ta ƙarasa ta karɓa tana faɗin. Sannu da zuwa Abu. Yauwa sannunku. Ya faɗa yana kallon Raj da ke faɗin. Abba sannu da zuwa. Amsa sannu da zuwan yayi kafin ya juya ya ja kujera ya tsugunno ya zauna a tsakar gidan yana sauke numfashi. Me ya faru ne kike faɗa tun daga soro nake jiyo muryarki? Gashi nan yaron nan ya zo min da wani zance. Wai wani mutum ya ce zai sanya shi makaranta. Wai kuma ya bashi lambar sa ka ganta ma. Ya ce wai kai ma ka je yana neman ka. Ta faɗa tana miƙa masa wata takarda da ke ɗauke da lambar Abba. Kallon su duka Abu ya yi cikin mamaki.
Sai kuma ya tsaye da idanuwansa akan Raj ya ce, a ina ya san ka? Dan shiru kaɗan ya sannan ya ce bayan ya ɗauki kai, a makarantar da nake zuwa. Jinjina kai Abu yana mamakin yadda ɗan nasa kullum burinsa shine yi karatu, amma shi kam ya rasa yadda zai yi cika masa wannan burin nasa. Shi kansa yana sa kuɗi zai yi ƙoƙari wajen cika wa ɗan nasa buri ne ta hanyar kai shi wata ƙasar ma ba Najeriya ba yayi karatu. Kuma ka tabbatar da gaske kake? Abu ya ƙarfin halin faɗin haka, duk da shi shaida ne akan ɗan nasa, duk da ƙarancin shekaru irin nasa, amma da wuya yayi ƙarya a cikin lamarinsa. Eh Abba, Allah kuwa da gaske nake. Ikon Allah, Abba ya faɗa yana jinjina kai. Ummi ta ce, to zaka je ɗin? Kallon ta Abba yayi kana ya ce, me zai hana? Kika sani ko alhairi ke kiran mu? To Allah ya sa. Bari na tashi na ɗora mana shinkafar can. Ma samu mu ci. Ummi ta faɗa tana miƙewa. Washe gari da wuri Abba ya shirya tare da shi da Raj. Ya kira Abba da ya ƙaramar wayarsa ya yi masa kwatancen gidan nasa. Sannan suka tafi gidan. Daga gidan nasa akwai ɗan nisa sosai, da haka suka ɗan rage tafiyar a ƙasa. Kafin suka tara a daidaita, ta ƙarasa da su da ragowar canjin da rage wa Abu. A ƙofar gidan suka tsaya, Abba ya yi wa Abba flashin a wayarsa, saboda kuɗin wayarsa da ya ƙare. Ganin kiran nasa ya sanya Abba kawai ya fito, don ya fahimci ya zo ne. Suka gaisa cikin mutuntawa, sannan kowannensu ya gabatar da kansa ga ɗan uwansa. Tun a lokacin Abu ya ji Abban ya kwanta masa. Dan kana ganin sa kaga mutumin kirki. Gashi kowa da idanu da Abban ya kasa yi. Magana ta ƙarshe da ta wakana a tsakaninsu shine Abba ya ce bayan ya ji yadda rayuwarsu ta kasance, sai ya buga-buga yake samu su ci abinci. Wani lokacin idan bai samu komai ba haka za su wuni da yunwa. Shi gashi ba karatu yayi ba, dududu iya secondary school ya tsaya. Sana'a kuma ta ƙi shi, shi yasa ma har lokaci bai saka Raj a makaranta ba, saboda komai suka samu cikin su ne. Kuma gashi Raj ɗin ya tashi da ƙaunar makaranta a ransa, shi kuma bai san yadda zai yi saka shi ba. Dan idan ya ce zai saka shi za su takura matuƙa ne. Allah sarki, kar ka damu. Insha Allah kamar an saka Suraj a makaranta ne an gama. Maganar sana'a kuma dama ina so na buɗe wani shago a cikin satin nan. To idan zaka iya sai ka dinga zuwa muna zama tare, ina sallamar ka. Daga inda Abu ke zaune kan wata kujera ya zamo kamar zai tsugunna. Muryarsa na rawa. Na gode sosai Alhaji. Allah ya saka da alkhairi ya biya buƙata. Ya saka gama da duniya lafiya. Na gode, na gode Alhaji. Ya isa ka, babu komai, Allah ya taimake mu. Abba ya faɗa yana riƙo Abban. Sai ya miƙe ya koma ya zauna daidai lokacin da Abba ke faɗin. Insha Allah zuwa gobe sai mu fara shirye-shirye. To Alhaji, babu damuwa. Ya faɗa yana ci gaba da kwararo wa Abba addu'a cikin matuƙar farin ciki da jin daɗi. Sai da ya koma gida ya faɗa matarsa zancen, ta yi matuƙar farin ciki. Haka suka haɗu suka dinga yi wa Abba addu'o'i kala-kala. Shi ma Abban da ya je wa Umma da maganar ta ji daɗi sosai, ta kuma yi addu'ar Allah ya taimaka. Washe gari kuwa kamar yadda Abban ya faɗa wa Abu, sai gashi da wurwuri a gidan. Daga nan ba su ɓata lokaci ba suka tafi kasuwar zuwa shagon da aka ba wa Abba hayarsa. Dama ba tun yau yake da burin buɗe shago ba, amma bai ba abin muhimmanci ba sai da wannan abin ya faru. Da haka kayan da yake ɗan siya yana ajiyewa su yi amfani da su ya zuba a cikin shagon. Sannan ya yi amfani da ragowar kuɗin hannunsa ya zuba a shagon kafin Allah ya ƙara horewa. Duk da shagon ya fi ƙarfin kayan da ya zuba a ciki, amma haka yake jinsa cikin farin ciki mara misaltuwa. Haka suka isa shagon Abba ya buɗe bayan sun yi addu'o'i sosai. Tare suka zauna cikin shagon shi da Abu. Abu ke kula da harkokin kayan siyarwar, yayin da Abba ke kula da harkar kuɗi. Cikin ikon Allah a ranar kawai sun yi ciniki sosai, musamman da ya kasance ranar farko ce, sai Abba ya yi discount akan duk wani abu da mutum zai siya. Hakan ya sa mutane da dama suka dinga zuwa suna siyar kayayyakin. Ba su suka tashi ba sai dab da magariba sannan suka tashi. Abba ya ɗauki kuɗi masu ɗan dama a cikin cinikin da suka yi ya bawa Abu. Abu ya yi ta godiya ya tafi gida cikin farin ciki. Yau bai yi wahala ya nemo kuɗin da za su samu abincin ba. Yana zaune kawai cikin shago babu rana, kuma gashi an bashi abin da ko buga-bugar yayi ba zai samu ba. Hakan ya sa shi farin cikin nasa ya sake ruɓanyuwa. Tun daga wannan ranar ya kasance kullum Abba da Abba za su fita kasuwa da safe, ba sa tashi sai dab da magariba. Sosai Abba ya sanya idanu akan Abu da al'amarinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci Abba ya fahimci Abu mutum ne mai riƙon amana da kirki. Babu ɓata lokaci ya shiga gwada shi lokacin da harkar ta buɗe, dan yana so ne ya ɗan dinga sakar masa abubuwan ba tare da wani tunani ba. Sau da dama ya sha gwada shi sai ya same shi da riƙon amana, lamarinsa babu ha'inci a ciki.
Cikin ikon Allah da yardar Allah, sana'ar tasa ta samu karɓuwa a wajen mutane. Sosai ake zuwa a siyi kayan da yake siyarwa. Saboda haka a hankali ya dan fara sakarwa da Abu wasu abubuwa da dama saboda shi ma ya dan samu sassauci. A ɓangare guda kuwa ya sanya Raj a makarantar su Aira, an saka shi a junior class saboda yanayin shekarunsa. Ba laifi sun dan fara sabo da shi da ya Sadiq, amma ba wani sosai ba. Yayin da a tsakaninsa da Aira kuwa kullum wata sabuwar shakuwa ce ke ƙara ninkuwa a tare da su, kamar waɗanda suka yi shekara da shekaru a tare, kamar kuma waɗanda suka fito ciki ɗaya, haka suke al'amarinsu. Kowanne na jin ɗan uwansa a cikin ransa. A tsakaninsu babu wanda ke son ganin ɗaya yana cikin ɓacin rai. Sau da dama Umma kan yi mamaki na shakuwar tasu, amma idan ta tuna komai daga Allah ne sai ta daina mamaki. Daga ƙarshe ma gaba ɗaya Raj ya dawo gidansu Aira da zama. Idan Abba ya ɗauko su daga makaranta sai ya wuce da su dukkan su har Raj ɗin gida. Su tafi Islamiyya, sannan idan suka dawo su ci abinci, kana Raj ya tafi gida. Wata ran da ƙyar yake tafiya ɗin idan Aira ta saka rigimar sai ta bi shi, da ƙyar take haƙura. Idan Umma da shi kansa Raj ɗin suka rarrashe ta, kana take haƙura, amma fa ta dinga nunkufurci kenan kamar wata babba, ta yi ta bin kujera tana kwanciya kamar za ta yi kuka. Idan kuwa da rana ne ko a makaranta, in dai ba sa cikin aji to za ka same su ne a kullum tare da juna. Wata iriyar shakuwa suka yi mara misaltuwa, ko iyayen Raj ɗin ma abin alfahari yake ba su. Sunan Raj kuwa sai da Aira ta laƙaba wa kowa, daga zarar ka ce masa Raj, za ta ce ba Suraj ba Raj. Kuma in zaka kwana kana faɗar Suraj, ita ma za ta kwana tana gyara maka. Da haka yanzu 'yan gidansu ma kwata-kwata Raj ɗin suke ce masa. Iyayensa ne dai suke ƙoƙarin ce masa Raj ɗin ko dan Aira, musamman idan a gabanta ne. Shi kansa yanzu ya fi jin daɗin Raj ɗin, kuma babban dalili da ya kasance Aira ce ta saka masa suna. A cikin shekarar da taimakon Allah komai ya ci gaba da buɗewa Abba, sai ya kasance ma yanzu ya zuba atamfofi ne kala-kala masu yawa, sai Abba ke taimaka masa ta hanyoyi da dama. Dan yanzu ya gama sakar masa komai, ko menene in dai shi da kansa zai iya yi, to fa zai iya ɗora Abu a kai saboda yadda ya na'am da shi. Haka suka ci gaba da tafiyar da shagon su su sosai abubuwa da dama na Abban suka canja, ciki kuwa har da cimar gidansa da suturin da shi kansa da iyalansa kan sakawa da kuma sauran abubuwan makarantar. Shi kansa Abu ba a bar shi a baya ba, don kuwa yanzu rayuwa suke cikin kwanciyar hankali, babu yunwa babu komai. Don a lokacin ma sai da ya nemi Abba ya sakar masa hakan makarantar Raj, amma Abba ya ce a'a, tunda ya fara shi zai karasa insha Allah. Bai yi musu ba sai ƙara godiya da yi, godiyar da kusan kullum sai ya yi ta baya gajiya da ita. Mafari da sallama Abba ya shigo gidan kamar ko da yaushe, hannunsa ɗauke da ledar da ya saba shigo da ita kusan kullum, wanda hakan ma ya riga ya zame masa jiki. In dai zai dawo gidan to insha Allah zai siyo wani abin ya taho da iyalin nashi. Da gudu ta sauko daga kan kujera ta ƙarasa ta rungume Abban tana faɗin, Abba sannu da zuwa, yawwa yawwa an baby. Abba me ka siyo mana? Ta faɗa tana murmushi. Shin ma murmushin yayi sannan ya ce, karɓi maza ki kai wa umman ku, ina take? Sai da ta sanya hannu ta karɓa sannan ta ce tana kicin. Daga haka ta yi hanyar kicin tana kiran sunan Umma. Raj da ke zaune kan kujera ya sako a hankali ya furta, Abba sannu da zuwa, yawwa sannun ku. Abba ya faɗa yana wucewa ɗakinsa. Sai da ya samu ya ci abinci a cikin falon sannan Umma ta gabatar masa da ruwa ya sha. Kana ya ce, dama akwai maganar da nake so mu yi. Gyara zama Umma ta yi kana ta kalli Aira da ke shirin fita daga ɗakin saboda Raj da ya shigo yanzu kuma ya fita. Ina kuma zaki je? Umman ta faɗa turo ɗan ƙaramin bakin da ta yi sannan ta ce, Umma Raj zan bi. Ina zai je? Wajen ya Sadiq. Ta faɗa tana kallon Umma. Abba ne yanzu kuma ya ce to shikenan, amma ban da shiga bal ta maza. Ta maza ce. Jinjina kai ce tana murmushi ta fice daga ɗakin. Umma ta juyo da kanta wajen Abba ta ce, Abban su ina jinka. Sai da Abba ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, wato Alhaji Mato ya zo min da wata shawara. To yanzu dai so nake na yi shawarar da ke in ji me kika ce. Wato ba wani abu ba ne ya bani shawara ne wadda in Allah ya yarda akwai ci gaba a cikinta. Ce min yi mai zai hana tun da Allah ya sa min albarka a wannan harkar na koma cikin Kano ko da zama ko da sana'a. Kin san Kano cibiyar kasuwanci ne. Dan shiru Umma tayi tana nazarin maganar Abba, sai kuma can ta ce hakan ma yayi abban su. Mai son ci gaban ka aiki ƙaunar ka ne. Ni ina ganin kawai ka amince da shawarar tasa. To masu saurare, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.